Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki a kan hanyar Abuja zuwa Kaduna, inda suka sace matafiya da dama, inda dubbannin al'umma dai suke fama da tsaka da gudanar da ibadan watan azumin Ramadana. Amma duk da haka 'yan bindigan bai sa sun dubi alfarman wannan wata mai albarka ba gurin ɗaga al'umma kafa da harare gami da kashe mutane babu gaira babu dalili, waɗanda mahara 'yan bindiga suke yi. Haka zalika masu sauraro, za ku ƙara jin yadda wani mummunar hatsaniya ya sake ɓarkewa tsakanin Hausawa da kuma Fulani makiyaya a can jihar Sokoto a wani ƙauye da ya kira da suna Gwadabawa, inda dubbannin al'umma da dama dai suka mutu, daga cikinsu har da jami'an tsaro. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. An sace matafiya da dama bayan 'yan bindiga sun buɗe wa motoci wuta a garin Icce, mai nisantan wasu 'yan kilomita da garin Kagarko da ke kan hanyar Abuja zuwa jihar ta Kaduna. Da gidan jaridar Daily Trust ta rahoto, wani mazaunin unguwar wadda ya kira da suna Sha'ibu Yahaya ya ce lamarin ya faru ne da misalin ƙarfe 7 na yammacin ranar Laraba, jim kaɗan bayan an sha ruwa jim kaɗan dai bayan an sha ruwa bayan sallan magariba kenan, yayin da al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suka yi buɗe bakin azumin da suka ɗauka na wannan ranar. Sha'ibu ya ce 'yan bindiga ɗauke da muggan bindigu irin ƙiran AK-47 da dai sauransu sun harbi tayoyin motocin don sace sun harbi tayoyin motocin matafiyan ne dai domin motar ta tsaya, su kuma su samu nasarar yin awon gaba da matafiya. Nan take dai 'yan bindigan suka buɗe wa tayoyin motocin wuta, ba su buɗe wa motar wuta ba illa iya tayoyin, sakamakon burin su dai su yi awon gaba ne da mutanen ciki, ba wai su kashe mutanen ba. Haka dai 'yan bindigan suka dinga kwasan mutanen ɗaya bayan ɗaya suna garzayawa zuwa cikin daji da fasinjojin. Sha'ibu ya ƙara da cewa ƙarar harbin bindigan su ya janyo hankali na saboda gidana ba shi da nisa da wurin da abin ya faru. Kamar yadda wani shaidan gani da ido ya faɗa, ya ce cewa gidan da yake ciki ba shi da nisa da wurin da 'yan bindiga suka aikata wannan mummunar aika, kuma abin da ya sa ya fargama ya gane abin da yake faruwa sakamakon irin yadda ya ji harbin ƙaran bindigan. Yayin da wasu motoci sun faɗa a tarkonsu, wasu da dama sun juya cikin gaggawa sun tsere a daidai lokacin da 'yan bindigan suka buɗe wasu motocin wuta. Wasu dai sun samu nasarar juyawa da motar nasu yayin da suka tsere, wasu kuma dai sun shiga hannun 'yan bindigan. Basarakin gargajiya da ya tabbatar da wannan mummunar aika-aika, Madakin Janjala, wadda ya kira da suna Sama'ila Babangida, shi ma ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, yana mai cewa a safiyar yau jiya an kira ni daga Kagarko cewa 'yan bindiga sun sace wasu fasinjoji a daren jiya, 'yan kilomita kaɗan daga garin Kagarko, amma ban san ainihin iya adadin mutanen da maharan suka yi awon gaba da su ba. Sai dai da aka tuntuɓi mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna, bai riga ya fitar da sanarwa kan afkuwar wannan mummunar aika-aika ba a lokacin da muke yunƙurin haɗo muku wannan rahoton. Amma dai dubannin al'umma sun tabbatar da cewa a yanzu haka dai maharan ba su kira 'yan uwan mutanen da suka samu nasarar yin awon gaba da su ba, domin kiransu su ci ta bakin su ko ana buƙatar wasu maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Tabbas dai dubannin al'umma dai, musamman ma 'yan mazauna Kagarko, sun faɗa cikin tashin hankali tare da fargaba sakamakon duba da yadda 'yan bindiga suke cire imani suke ƙara ta'azzarar al'umma duk da ana gudanar da watan ibada. Wannan kenan abin da ya faru. A kasalika bari mu leƙa can jihar ta Sokoton. An yi mummunan karo tsakanin Hausawa da Fulani a yankin Gwadabawa da ke jihar ta Sokoto. Gidan jaridar Banga ta rahoto cewa an samu tashin hankali a garin Gwadabawa da ke jihar Sokoto bayan wani rikici da ya kaure tsakanin Fulani da kuma Hausawa a yankin. Mummunan karon ya yi sanadiyar mutuwar mazauna yankin da dama daga ɓangarorin biyu, ciki har da jami'an tsaro. Wani jami'in yankin wanda ya kira da suna Aminu Gwadabawa ya faɗa wa gidan jaridar Bowa Hausa a wata hira da ta yi da shi a ranar Asabar cewa mutane na zama ɗarɗar a yankin yayin.
Inda rikicin ya yi sanadiyar mutuwar wani soja, shi yasa dai al'umma dai suke zama cikin ɗarɗar. Amin ya ƙara da cewa suna tsoron hararen ramuwar gayya daga 'yan bindigar Fulani, shi yasa hakan da ya sa suke zama dai cikin ɗarɗar. Sai dai kuma da aka tuntuɓi waɗanda suka tsallaka rijiya da baya a harin sun magantu. A cewar wani da ya tsallake rijiya da baya, ya ce Fulani sun farmaki ɗan uwana da wuƙaƙe, amma yana da wani kafiya da ba zai tar da yana da wani tambaya wanda duk wani abu mai tsini ba zai iya shiga jikinsa ba. Don haka sai suka ci gaba da kai masa hari, sannan suka yi nasarar fille kansa daga jikinsa. A kazalika wani Bafulatani ya tsira daga rikicin ya ba da irin nashi labarin yadda kuma ya tsira. A cewarsa, sau biyu aka harbe ni amma na tsira, na roƙe su da kada su kashe ni, amma sai da suka harbe ni domin na mutu. Allah ya yi kwanaki na na gaba, shi yasa dai ban mutu ba, amma kuma na tsira da harbin raunuka na harsasai a jikina. Gidan jaridar Bowa ta rahoto cewa da aka tuntuɓi 'yan sandan jihar Sokoto sun ce har yanzu suna jiran cikakken bayani kan wannan mummunar aika-aika. An tattaro cewa an kashe mutane da dama yayin rikicin, inda wasu da dama suka jikkata. Rahoton ya kuma nuna cewa ana yawan samun hare-haren 'yan bindiga a baya-bayan nan a yankin, don haka wannan abun ba wani sabon abu ba ne da ke faruwa a wannan yankuna. An rahoto cewa 'yan bindiga sun farmaki garuruwa a yankin Raba da sauran wurare a jihar da ke arewa maso yamma da ƙasar ta Najeriya. Tabbas dai jihar Sokoto tana ɗaya daga cikin jihohin da suke fama da hararen 'yan bindiga da kuma matsalar taɓarɓarewar tsaro a ƙasar ta Najeriya. Ba da yadda 'yan bindiga ke ci gaba da kai musu hari babu ƙaƙƙautawa da kuma kashe mutane babu gaira babu dalili, da kuma yin awon gaba da dubunnan al'umma tare da ƙona dukiyoyi da kuma amfanin gona da kuma sace al'umma domin karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Masu sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan dai guda biyu da muka samu nasarar zaƙulo muku su a daidai wannan lokacin. Kun dai ji irin yadda mahara suka tare matafiya akan hanyar Abuja zuwa Kaduna. Haka zalika kun dai ji yadda rikici ya ɓarke tsakanin Hausawa da kuma Fulani makiyaya a jihar ta Sokoto a wani ƙauyen Gwadabawa da ke jihar ta Sokoton. Masu sauraro dai za mu so da ku ji irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto. Duba da irin wani hanyoyi kuke ganin ya dace a bi domin kawo ƙarshen irin hare-haren da ke faruwa na 'yan bindiga da kuma irin yadda 'yan bindiga suka takura hanyar Abuja zuwa Kaduna da sace mutane. Shin wani irin shawarwari kuke ganin ya dace gwamnatin Najeriya ta bi domin kawo ƙarshen tare hanyar Abuja zuwa Kaduna da kuma sace al'umma da aka jima ana yi a ƙasar ta Najeriya? Haka zalika masu sauraro, wasu irin shawarwari ya dace da ku ba wa gwamnatin Najeriya da kuma al'umma domin kare kawunan al'ummar ƙasar ta Najeriya daga hararen 'yan bindiga waɗanda suka jima suna kai wa al'umma hare-hare, wanda har yanzu dai gwamnatin Najeriya ta gagara shawo kan matsalar taɓarɓarewar tsaro da kuma hare-haren 'yan bindiga, duk da dai jami'an tsaron ƙasar suna gagarumin matuƙar iya bakin ƙoƙarinsu domin ganin an zauna lafiya a ƙasar, amma dai har yanzu dai abin ya ci tura.